Duniyan nan ba wazin da ake mutuwa. Da wazin da ake mana mutuwa ya shafe duk kowane irin wazin da za a gaya maka. Mun Allah ya gyarbe ka, makocinka, matanka, yan uwanka da karan kanka alama mutuwa, zaka sallama kai bawa ne, Allah shine Allah. Jama'a, wannan ibadan da muke ciki ya kamata mu ringa izina, kar mu shiga cikin Ramadan mu ta yin abubuwa ma ba ma izina. Magawata, yau an mana wani mutuwa nan Kano, mutuwa ya firgita al'umma musulmi. Matasa ne zarata masu fita yin wazi.
Allahu akbar.
Suka tattara abubuwa suka kai ma wanda suka musulunta don su samu abin da za su buɗe baki. Sun gama suna dawowa suka accident, mutum biyar suka mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ji kansu.
Su magidanta, yara masu hankali, yara masu ilimi, mutum guda biyar suka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Guda uku kuma sai koyi na suke ba. Ban taba firkice wannan irin wannan matasa masu son alheri, su ma suna gina tattara abubuwa a kai ma 'yan wasu wanda suka musulunta kawai, yayin dawowa ko taya ne ko mai ba mu sani ba, don ba wanda zai maka bayana abin da yake akwai. Muke tawassul da wannan azumin da muke yi, Allah ya karɓi shahadansu,
Amin amin.
iyalinsu su sani wannan mutuwan fa zai girgiza su, amma rahama na wurin Allah. Wata Ramadan mutum ya mutu yana azumi kuma ya fito fi sabilillah kuma accident, muna fata wannan shine ya baki wahalansu.
Amin amin.
Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Shi magana na biyu, mal akram kallahu, shine abin da yake kare azumi, shine yi da mutane.
Na'am.
Ba haɗari kuma mutum da a cikin Ramadan ringa yi da mutane, giba da namima. Wani Ramadan nan ya zauna wajen majalisinsa ina azumi zai ringa yi da mutane, musamman iyayen mu mata suna zaune ba kishiyansu sai yi da ita, ko kuwa mijin baya nan a yi da mijin, da kuma mutane da Allah ya gyarbe su da hasada. Mai hasada ba iya zama bai taba wani ba, shi na gan Allah bai karɓe shi ba, wanda Allah kuma ya masu ina jin haushin su. Mai hasada cuta ne, yana da warkewa, yana da wahala. Yi da mutane. To al'umma ko 'yan siyasa, na son gaya maku, siyasa na kasan Turai ne, amma ba zai halatta mana abin da Allah hana ba. Duk dan siyasan da bai kama harshensa da zagi mutane a rajiyo, shi zagi mutane ma da ba su ma komai ko su ma komai, yi da su da ba gaban su ba, shi ma bala'i ne. Don manzo Allah sai zikra akhaka bima yukrahu, ka ambaci dan wanka abin da baya so, yana daga cikin giba. Saboda jama'a, wata ne wanda zan duba abubuwan da zai kare azumin mu, zan duba abubuwan da zai lalace azumin mu, zan duba abin da zai cuce mu azumi kare ban samu yafiya ba, mu guje shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tabewa da asara ina tare da mutum da an yi azumi har an gama ba yafi masa ba. Mu yi ƙoƙarin mu saya mu guji duk abin da aka ce ina taba azumi wanda kuma babu rahama cikin an yi ba za a karɓa azumi ba, mu guzace shi. Saboda yi da mutane da giba da namima da na kalman ganganu a kai ma wasu, ko na siyasa ne don a gyara siyasanka kan kyan waya ware kun zama turawa, kuna 'yan Amerika, kuna 'yan abin nan, 'yan abin nan, 'yan majalisa na duniya, ku ne za ku ringa yi da mutane, ku tattauna da mutane, ku kun kai nisa ga zage wani, a ci mutuncin ku yi a jumhuru a cikin Ramadan, a yi kulle kulle saboda siyasa ya fuskanta. To kai azumi ko ka ba kai akan wannan azumi, kai aikin banza. Kuma kun san mulkin na gida wace irin tsiya ne, ko kan shugaban kasa mai ne, barantana wani gwamna, barantana wani dan majalisa ko wani chairman, a saya kana lasa lahiranka da yi da mutane. Ko yan jagaliya wanda ake ba su 5,000 5,000, kar mu ce kuskure rasa ladan azuminsa da yi mutane, da yi da mutane. Da yi siyasa, to su daina mana.
Siyasa ce
An ga bai kamata ka yi abin da shari'a hana, ana azumi ka yi da mutane ko ka zagi mutane ko ka ci mutunci mutane.
Sannan siyasa malam dole in kana son ka samu shiga ko mutane son ka, dole sai ka zagi mutum masalan.
Wallahi in ka sa kan gaskiya ma ga wata kowa san gaskiya.
Mm. Mm.
Duk wanda suke ci sun san me gaskiya, sun san kai mai fara gaskiya ne za su soka. Amma mutum da yake ɗauko labari na kai ma mutane ya isa a cikin wannan Ramadan haka. Demokrasi an ga an karɓi shi a Turai, amma ya ci karo da namu koyarwa, ya ci karo da namu ilimin, ya ci karo da addinin Allah. Yi da mutane la zagi dan wanka, ci mutuncinka, zagi shugabanninka, yin jumhuru baya cikin wannan abin nan. Ka so dan wanka yadda kake son kanka, kamar dan wanka addu'a ko kai da shi ne ka saya, shi na wannan faci kana wannan faci, ba ci adawa ba. Ku taimaka juna da addu'a, ku sama hama juna, ku yi ma juna fata. Haka ne yayin mu kishi, wata tana nan an waye gida azumin ko kaba take shi ta yi da kishiyanta saboda damuwanta, don mene Allah zai sa kishiyanta miji ya aure ta, gara ta mutu.
Mm.
Waɗannan abubuwan sha an wanke zuciya, mutuwa dai ina jiran kowa, ba sai abin zai kai ka lahira ba. Ba lalle ba ne ka kwanta rashin lafiya, ba daidai ba ne, komai zai iya faruwa. Kamar yaran da suka mutu yau, shi kan jiya waje muke tare da su, ba wanda ya san mutuwa, ba wanda ya san abin da za a yi.
Allah ya ji kansu. Allah ya ji kansu.
Allah ba ruwansa da wani zancen ka san lokacin za a mutu, ka san kawai na kuma zaka mutu. Sauraka muna fata ai kokar a ga a kama harshe na da wannan wata mai albarka. Ha masu asada kuma su yi hankuri da yi da mutane kuskus a ringa ta yi ba gairi ba dalili, saboda wani abu ne ke damun sa ransa, shi da mutane soke wani.
Malam kenan Allah ya. Mm.
Allah baya son hasada.